A game da yunƙurin juyin mulki da ake ƙoƙarin yi a jamhuriyar Nijar, a yanzu haka dai an jiyo ƙarar harbe-harbe a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa dakarun sojoji sun yi wa fadar shugaban ƙasar Nijar ƙawanya domin ba shi tsaro a lokacin da wato ake ƙoƙarin yi masa juyin mulki. Sannan kuma za ka ji mu da yadda wasu mutane suka fito domin yin zanga-zanga na nuna ƙin jinin yi wa wato Bazoum Muhammad ƙoƙarin juyin mulki a Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Bayan isowar dakarun sojoji domin bawa shugaba Bazoum tsaro a yayin da wasu wato sojojin ƙasar Nijar ke ƙoƙarin yi masa wato juyin mulki. Kwatsam yanzu dai an fara jiyo ƙarar harbe-harbe a fadar wato shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tun a farko dai dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa ne suka toshe duk wata hanyar zuwa fadar. Sai dai rahotanni na cewa yanzu haka wasu tsaffin shugabannin Nijar na tattaunawa da sojoji a ƙoƙarin sasanta al'amarin. Jamhuriyar Nijar na cikin ƙasashen Afirka da suka fi fama da juyin mulki bayan samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka a shekarar 1960. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewar masu tsaron fadar shugaban sun toshe duk wata hanyar zuwa gidan shugaban ƙasa a birnin Yamai, amma babu wani rahoto na harbin bindiga. Amma yanzu kuma an tabbatar da rahoton jin harbe-harbe a fadar shugaban ƙasar na Nijar. A shekara ta 2021 ne aka zaɓi Bazoum a matsayin shugaban ƙasar na Nijar. Bazoum Muhammad a cikin shugabannin Afirka da aka yi amannar suna ɗasawa da ƙasar Faransa, wadda ta yi wa Nijar juyin mallaka, wato wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka. Juyin mulki na ƙarshe da aka yi a jamhuriyar Nijar ya faru ne a shekarar 2010, lokacin da aka tuntsirar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Tanja Mamadu. Haka kuma ƙasar na fama da rikicin masu iƙirarin jihadi waɗanda ke tayar da ƙayar baya, lamarin da ya ƙamari a wasu ƙasashen Afirka ta Yamma da dama kamar su Mali. Abin da muka sani a dai zuwa yanzu, dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa tun farko sun toshe hanyar zuwar fadar shugaban ƙasar Nijar. Sannan kuma ana shiga halin ruɗani da zaman rashin tabbas a Niyami. Sannan kuma rahotanni sun ce ana tsare da shugaba Muhammad Bazoum a wani abu mai kama da juyin mulki. Fadar shugaban ƙasa ta ce duk wani yunƙurin kawo hargitsi ba zai yi nasara ba. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce ta damu game da wani yunƙurin juyin mulki a Nijar. Sannan kuma majiyoyi sun ce ana tattaunawa da dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar, inda tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou da tsohon babban hafsin sojojin ƙasar Salifu Modi suka shiga tsakani. Sannan kuma Nijar ta shaida juyin mulki har karo huɗu tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Sannan kuma ba a samu rahotannin wato halakar rai ba, amma dai yanzu an samu rahotannin jin harbe-harbe a fadar shugaban ƙasar ta Nijar. Sojojin ƙasar sun yi barazanar kai hari kan dakarun tsohon fadar shugaban ƙasa matuƙar suka ƙi janyewa. Masu nazari na cewa abin da ke faruwa ya nuna tamkar dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar ba su samu haɗin kan sauran rundunar soji ba. Sannan kuma wannan ne ya zo muku da ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section na wannan rahoto da muka kawo maka, tare da danna alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna ƙara roƙar alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta kai mana subscribe. Mun gode, bisalam.